بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi da muka haɗu a nan wannan masallaci da ke wannan cibiya ta Almanar Life Camp nan birnin tarayya Abuja, da waɗanda suke jin mu ko suke ganin mu daga ko'ina, ko a yanzu ko gaba ko a kusa ko a nesa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu dama muka haɗu da ku a wannan rana, wato 9 ga watan Sha'ban shekara 1443 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. 12 kenan ga watan uku shekara ta 2022 miladiya. Mun haɗu saboda mu yi wa juna tunatarwa da karantarwa da muke fatar Allah ya amfane mu da ita dangane da hukunce-hukuncen azumin Ramadan. Da muka ce yau 9 ga wata, ya nuna cewa sati 3 kaɗai suka rage da yardar Allah duk mai rai da lafiya da dama zai shiga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, faman shahida minkum shahara falyasum. Saboda wannan yasa muna da buƙata daga lokaci zuwa lokaci mu riƙa tunatar da juna akan hukunce-hukunce da ƙa'idoji da kuma tanade-tanade na shari'ar musulunci akan azumi da kuma watan Ramadan. Wannan yasa cibiyar nan ƙarƙashin wannan masallaci ta shirya wannan lacca kuma ta gayyato mu mu zo mu amfani junanmu da shi. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi, mu kuma Allah ya ba mu dama mu fahimta kuma mu yi aiki da abin da muka fahimta. Zan yi ƙoƙarin tattare dukkan bayanin da zan yi dangane da hukunce-hukunce da falala da kuma wato dukkan wata fa'ida da take da alaƙa da azumi ko watan Ramadan a cikin waɗansu ayoyi guda 5 na Alƙur'ani waɗanda a cikinsu ne inda Allah ya yi magana akan azumin watan Ramadana a cikin Alƙur'ani. Don haka zan karanta waɗannan ayoyi sannan mu ji menene abin da ke cikinsu na fa'idoji wanda ƙarƙashi za mu ciro dukkan abin da ƙwaƙwalwarmu za ta iya hararowa a yanzu kuma lokaci ya iya ba mu dama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'an bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Waɗannan su ne ayoyin da Allah ya magana akan azumin Ramadana a cikinsu a cikin Alƙur'ani. Ga ma'anarsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya waɗanda suka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta kan waɗanda suka gabace ku domin ku yi taƙawa. Waɗansu kwanaki ne ƙididdigaggu. Don haka, duk wanda ya kasance marar lafiya ne ko matafiyi daga cikinku, sai ya sha ruwa, amma daga baya ya rama daga cikin waɗansu kwanakin na daban. Bayan a baya Allah ya ce, amma waɗanda suke yin azumin cikin wahala, to su kan an ba su dama su yi fansan azumin da ciyar da miskini. Sai Allah ya ce, amma fa ku yi azumin, shi ya fi muku alheri in kun kasance kun sani. Watan Ramadanan nan wanda aka saukar da Alƙur'ani a ciki, wanda shiriya ne Alƙur'anin nan, kuma daki-daki ne na bayyana shiriya da kuma rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, daidai da kuma ɓarna. Don haka duk wanda ya halarci wannan wata daga cikinku sai ya azumce shi. Amma waɗanda suka zama daga cikinku marar lafiya ko matafiyi, to sai su karya azumin, sannan daga baya su rama a cikin waɗansu kwanakin na daban. Allah sauƙi yake so da ku ba wahala ba. Allah yana so ne kuma ku cika waɗannan kwanaki, kuma domin ku riƙa girmama Allah sakamakon shiryar da ku da ya yi ga samun damar cika waɗannan kwanaki, kuma saboda ku zama masu godiya gare shi. Sai Allah ya ce, idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, ka ce da su, ni a kusa nake. Ina amsa kiran duk wanda ya kira ni idan ya kiraye ni. Don haka su ma sai su amsa kira na, sannan su yi imani da ni domin su samu shiriya. Allah ce, an halatta muku zakkewa iyalanku a cikin darekun watan Ramadan. Su ɗinnan sutura ne a gare ku kamar yadda kuma kuke sutura a gare su. Allah ya san cewa kun kasance kuna ha'intar kawunanku a ɓoye, amma sai Allah ya yafe muku kuma ya muku rangwame. A yanzu kan an ba ku dama kuna iya zakke musu, kuma ku nemi abin da Allah ya rubuta muku na samun rabo daga matanku. Ku ci gaba da ci, ku ci gaba da sha, har lokacin da farin zare zai bayyana gare ku daga baƙin zare na alfijir. Sannan sai ku ci gaba da cika azumin nan har zuwa dare. Allah ya ce, amma kar ku yarda ku kusance su a yayin da kuke zaman itikafi a cikin masallatai. Waɗannan su ne dokokin Allah waɗanda Allah ya bayyana muku domin kada ku kusance su balle ku ƙetara su. Haka nan ne Allah yake bayyana ayoyinsa ga mutane saboda mutanen su yi taƙawa. A taƙaice wannan gundarin fassara kenan na waɗannan ayoyi. Ga abin da ke cikinsu na fa'idoji. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda kuka yi imani. Cewa da Allah ya ayyuhallazina amanu, da nan ne muke fara fahimtar azumi da aka ce za a yi ya zama wajibi da Allah zai yi magana a kai yana da sharuɗa. Ba kowa ba ne idan ya yi azumi ya zama azumi. Wani idan ya yi azumi ya zama azumi irin wanda Allah ke magana a kai a nan, wani kuma idan ya yi azumi ya ji yunwa ne kaɗai bai zama azumi ba. Baya zama azumi sai ya cika sharuɗa. Ɗaya daga cikin sharuɗan shine mutum ya zama cikin ya ayyuhal ladina amanu, waɗanda suka yi imani. Ɗaya daga cikin sharuɗan ingancin azumi shine al-islam ko al-iman, mutum ya zama musulmi ne. Sharuɗan azumi na ɗaya musulunci. Na biyu mutum ya zama wato ya balaga, ɗaya daga cikin sharuɗa kenan na wajabci. Wancan sharaɗi ne na inganci. Sannan kuma ɗaya daga cikin sharuɗan shine mutum ya zama yana da hankali. Idan mutum ya tsallake ɗaya daga cikin waɗannan, to bai zama ya yi azumi irin wanda Allah ke magana ba a nan.
Domin Allah baya karɓar azumi sai ga wanda ya yi imani. Don haka inda mutum zai zo ya same ka ya ce da kai a ranar 2 ga watan azumi, sai ya ce maka yana so ya musulunta, sai ka ce za ka kai shi wurin malami, sai ya ce ai ya riga ya ɗauki azumin ma na yau. Sai ka ce a'a, ya ci gaba da shan ruwansa, wannan azumin bai zama azumi ba har sai ya je ya karɓi la ilaha illallah, ko kai ka bashi a lokacin. Domin Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu kafin ya ce kutiba alaikumus siyam. Don haka duk wanda ba musulmi ba ko yayi azumi Allah bai karɓa ba. Ana iya samun waɗanda ba musulmi ba su ce za su yi ƙoƙari su yi azumi ko don wani dalili ko don ibada. To ko sun yi ibadar ce a wata hanya ba, amma ba azumi irin na addinin musulunci ba. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru. Duk wanda yake da kafirci to Allah baya karɓan komi nashi. Don haka ɗaya daga ciki shine mutum ya zama musulmi. Wannan sharaɗi ne na inganci. Sauran sharuɗan kuma na wajabci ne. Idan mutum ya yi azumin an karɓa amma bai zama dole ba a kansa. Kamar mutumin da wato yake ƙaramin yaro wanda bai kai ya girma ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a rinƙa wato kwaɗaitar da su akan azumi, ana tarbiyantar da su akai. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna sa ‘ya'yansu su yi azumi, har ma za su rinka ruɗin su kamar za a ba su wani abu a ce musu sai an jima, haka haka za a yi ta yaudara su har rana ta faɗi. Wannan al'adar da muke yi na sa yaran mu su yi azumi, ɗan ƙaramin yaro a ce ya yi rabi kafin ya sha ruwa, gobe ya ɗauka daga rabin ya ƙarasa. Wannan abu ne mai kyau da zai sa wata rana kuma ya zo ya ƙara gaba, wata rana har ya cika. Domin kai ma sai da ya zama sharaɗin wajibci kafin ya zama maka dole. To shi da yake a matsayinsa wato yana yi a matsayin mustahabbi ne, to yana da kyau kawai a kwaɗaitar da shi ne, amma ba a dukan yaro don ya karya azumi. Ibadar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana iya dukan yaro ƙarami a kanta in bai ba shine sallah, wadribuhum alaiha li ashr. Amma idan yaro ya ƙi yin azumi, ko ya ce yau ba zai ɗauka ba, ko kuma ya ɗauka ya karya, ba a dukansa, sai dai a rinka lallaɓa shi, kamar yadda sahabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take cewa muna larrashin ƴaƴanmu, mu rinka ce musu za mu ba ku abu kaza in an sha ruwa, amma ba maganan duka. Saboda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, al-imanu kuma al-kamil baya tabbata akan mutum har ya zama mukallaf har sai ya zama wanda ya balaga. Ana tabbatar da balaga a musulunci ta hanyoyi guda uku. Ko dai mutum ya cika shekara 15, duk wanda ya kai shekara 15, ko namiji ko mace ya balaga, ko ya ga wata alama ko bai ga wata alama ba. Dalilin da yasa shine hadisin Abdullahi dan Umar da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an zo zuwa yaƙin Uhud, ya zo screening sai ya ce ni ba zan je yaƙin Uhud ba don lokacin shekaru na 14, amma da aka zo yaƙin Khandaq sai bani dama saboda lokacin na kai shekara 15. Don haka sai aka gane ashe idan mutum ya kai shekara 15 to ya balaga a musulunci, ko da bai ga wata alaman ba. Idan mutum bai kai shekara 15 ba, to ɗaya daga cikin alamomin balagansa shine idan ya yi mafarki kuma maniyyi ya fita, sawa'un ta hanyar mafarki ko ma ta wata hanya, in dai maniyyi ya fita wa mutum to maniyyi baya fita wanda bai balaga ba. Don haka sai a ce wannan ma ya balaga, shi wannan koda bai kai shekara 14 ba. Sai sharaɗi na uku na ƙarshe shine idan mutum ya fitar da gashi a maransa, wannan ma yana cikin alamomin balaga. Dangane da maganar idan mutum maniyyi ya fita masa, shine saboda Annabi Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughul huluma minkum thalatha marrat. Waɗanda ba su balaga ba, waɗanda duk wato suka balaga, kar su rinka shiga gidanku sai sun nemi izini. Sai Allah ya ce alladhina lam yablughul huluma minkum, waɗanda ba su balaga ba daga cikinku suna iya shiga koyaushe gidajenku, amma banda lokuta guda uku. Salatu auratin lakum, lokuta uku al'aura ne gare ku, da lokacin baccin rana, da bayan sallar isha'i, da kuma kafin sallar asubahi. Waɗannan lokuta yaro ko da ƙarami ne sai ya nemi izini, ya yi sallama ko ya ƙwanƙwasa ƙofa an ba shi dama kafin ya shiga. Da wannan aka gane ashe idan mutum bai yi mafarki ba, mani bai fita masa ba, bai balaga ba, in dai ba ya kai shekara 15 ba ne. Waɗannan alamu duka sun tabbata ga namiji da mace. Dangane da maganar gashi a gaba, saboda hadisin da ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin bayan an gama yaƙin Khandaq ya ba da dama akan waɗanda suka haɗa baki, suka haɗa kai da wato mushrikan Makka akan a zo a yaƙe shi, suka karya alkawarin da ke tsakaninsu na yarjejeniyar zaman lafiya a Madina. Wannan abin da suka aikata ya zama treason.
Da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke musu hukuncin kisa. Aka ce to ya za a rabe tsakanin yara da manya kar a kashe ƙananan yara? Sai ce duk wanda aka tambaye shekarunsa ba zai yadda ya faɗi gaskiya ba, zai ce shi ma ƙaramin yaro ne. Amma a buɗe a duba, in an ga maransa akwai gashi to a kashe shi, ya nuna ya balaga. Da wannan aka gane ɗaya daga cikin alamomin balaga shine fitan gashi a mara, wanda waɗannan abubuwa guda uku idan ɗaya daga cikinsu ya tabbata, ba sai duka ba, to mutum ya shiga cikin ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam. Idan kuma mace ce, ana ƙara mata da haila ko kuma ɗaukan ciki. Idan dai ɗaya daga cikin wannan ya faru da ita, to za a iya cewa ita ma ta balaga. To waɗannan dai su ne sharuɗan azumi. Da hankali, wanda bai da hankali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalamu an thalatha, an ɗauke alƙalamin rubuta laifi akan mutum uku. Ɗaya daga cikinsu shine wato almajnunu hatta yafiq, marar hankali har sai ya warke, annaimu hatta yastayqiz, mai barci har sai ya farka, sannan kuma as-sabiyu hatta yahtalim, yaro ƙarami har sai ya balaga. To kaga mai bacci ba da shi muke magana ba a nan, ana magana akan da mai hankali da yaro, ai da mai hankali da kuma wanda ya kai shekarun balaga, sai kuma ya zama yana da imani. Waɗannan su ne sharuɗan da muke fahimtar su ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladina amanu. Daga nan kowa ya fahimci menene sharuɗan azumi. Sai Allah ce kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi. Wannan kutiba bi ma'ana furida alaikum, an wajabta muku azumi. Da wannan muka fahimci azumi farilla ne. Azumi yana ma ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Duk wanda ya bar su ya rusa musulunci. Da aka zo gina musulunci sai aka yi kamar rumfa, sai aka sa filoli guda huɗu suka rirriƙe shi, a tsakiya kuma aka sa guda ɗaya, sai suka zama guda biyar. Idan aka cire na tsakiyan gaba ɗaya za su rushe, shine tauhidi. Sauran guda hudun kuma aka cire to zai ɓangare ta ɓangare ɗaya, amma ba zai tsaya ba kuma zai iya rusowa a kanka. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne da tauhidi da sallah da azumi da hajji da kuma zakka. To daga cikinsu akwai azumi. Hadisi ne na Abdullahi Ibn Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce buniyal islamu ala khams, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Waɗannan su ne rukunan. Ɗaya daga cikinsu shine siyamu Ramadan, azumin watan Ramadan. To wannan shine ma'anar ko shine fassarar kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi. Da Allah ya ce as-siyam, as-siyam shine azumi. Abinda malamai suke nufi da azumi shine al-imsaku anil akli wash-shurbi wal jima'i wa sa'iril muftirati bi niyyati taqarrubi ila Allah ta'ala min tulu'il fajri ila ghurubi shams. Kamewa kar a ci kar a sha, kar a yi jima'i, kuma kar a yi duk abin da ke iya karya azumi, da niyyar neman kusanci zuwa ga Allah ta ibada tun daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana. Wannan shi ake nufi da azumi. Shine abin da Allah ya ce kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi. Wannan shine ta'arifin da ake nufi da azumi a musulunci. Allah ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta hakan akan waɗanda suka gabace ku. Ya nuna cewa ba mu kaɗai muka fara azumi ba, Allah ya shar'anta azumi a gare mu bayan waɗansu ma a baya sun riƙa yin azumi. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana dangane da Nana Maryamu ta yi azumi. Faquli inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. Amma azumin ta ya bambanta da namu domin azumi ne na hadda ba za a yi magana ba ma da baki. Amma mu namu wannan shine kaɗai abin da ake nufi da azumi, kar a ci kar a sha, kar a yi sauran abin da ke karya azumi daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. To Allah ya ce ya wajabta mana azumi kamar yadda ya wajabta kan waɗanda suka gabace mu, sai faɗi dalili shine la'allakum tattaqun, domin saboda ku samu takawa. Azumin da aka faɗa kamewa daga ci da sha, azumi kenan na wanda ake a zahiri, na fatar baki, ba za a ci abinci ba, gangan jiki zai wahala. Amma la'allakum tattaqun don ya nuna mana asalin ginshikin manufar azumi shine samun gyaran zuciya, samun takawa. Asali azumin watan Ramadana makaranta ce wadda kowace shekara mutum yake sake shiga ya maimaita, sannan ya fita da certificate ɗin takawa, domin takawa ita ce shaidar shiga aljanna. Duk wanda ka gan shi a aljanna takawa ce ta kai shi. Tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiyya. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, innal muttaqina fi jannatin wa na'im, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im, inna lil muttaqina mafaza. Masu takawa su Allah yake ba su aljanna. To a cikin azumi ake koyon yadda ake samun takawar da za a je aljanna. Kuma wannan abin cikin zuciyar ya fi muhimmanci sama da riƙon bakin. Mutum yana iya riƙon bakinsa ya ji yunwa, ya riƙe bakinsa ya ji ƙishin ruwa, amma kuma laisa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal atash. Ba abin da ya tashi da shi sai kishin ruwa da yunwa. Shine wanda bai yi azumin amma bai samu takawa ba, domin Allah ya ce kutiba alaikum, sai ce la'allakum tattaqun. An wajabta muku ne don ku yi takawa, ba kuna yin takawa don ku yi azumi ba. Duk wanda azuminsa bai sa shi ya ji tsoron Allah ba, duk wanda azuminsa bai sa ya yi azumin saboda neman Allah ya karɓa ba, duk wanda azuminsa bai sa ya ji cewa ibada yake yi ta neman kusanci zuwa ga Allah ba, wannan ba azumi yake ba, yana jin kishin ruwa ne, yana jin yunwa. Saboda da Allah ya ce kutiba alaikumus siyam, ku lura Allah as-siyam ya kira, amma ta yiwu mutum duk abin da kake na as-siyam yayi irin shi, amma shi ba as-siyam yake yi ba. Baka ci abinci ba ne, baka sha ruwa ba ne, baka sha taba ba, baka yi jima'i ba, baka wani ma yayi waɗannan abubuwan amma baya azumi. Me ya bambanta ku da shi shine kai kana yi ne la'allakum tattaqun, saboda taqwa. To shi ya bambanta naka da duk wanda shi ma ya ji yunwa ya ji kishin ruwa, amma shi bai yi shi la'allahu yattaqillah ba. Don haka mu ɗauki wannan a matsayin jigo kuma jagora na azumi. Duk wanda zai shiga azumi ya shiga da kyakkyawar niyya ta cewa zai yi ne saboda Allah. Wannan shi ya kawo mu kan wato ɗaya daga cikin jigajigan rukunai na azumi, shine niyya ta neman kusanci zuwa ga Allah. Niyya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat, kowane aiki tare da niyya yake. Abinda ake nufi da niyya shine kudurtawa a zuci cewa za ka yi wannan aikin domin Allah. Sannan kuma kudurtawa a zuci cewa ka bambanta irin wannan aikin da aikin da ba irinsa ba. Misali, a yau ɗin nan da muke, ta yi wani ya wuni yana azumi. Sannan bayan sati 3 kuma zai tashi da azumi. Da azumin yau da azumin da za a yi in an shiga Ramadan, menene bambancin su a aikace? Babu. A aikace na ce babu bambanci, duka iri ɗaya ne. Me yake bambanta su shine niyya. Sallar da za mu yi yanzu ta isha, wanda zai yi ƙasar raka'a biyu zai yi, yana gama ta kuma sai ce bari ya tashi ya yi shafa'i, ita ma raka'a nawa zai yi? Biyu. A sallarsa ta isha ya karanta sabbi, ya karanta kuliya, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Da ya tashi yin shafa'i sai ya sake yin sabbi ya yi kuliya, sai ya niyyar ba zai yi wuturi ba, sai ya gama. Kai kana wurin ka kalla, menene bambancin sallar farko da ta biyu a idanka? Babu. To wannan shi yasa ake gane bambancin niyya. Niyyar ita za ta nuna maka wani irin aiki ne. Mutum yana iya zuwa ya yi alola bai yi niyya ba, amma an ce alolar ba ta yi ba. Me yasa? Saboda ana wanke hannaye ne, a kurkure baki, a shaƙa hanci, a wanke fuska, a wanke hannaye, a shafa kai, a wanke kafa. Mutum zai iya idan ya yi aikin ƙarfi ko ƙura ta taɓa shi ya wanke waɗannan wuraren, kuma ba za ka ce masa ya yi laifi ba, amma shi bai yi niyyar alola ba. Wannan kuma a gefe ba ƙurar da ta taɓa shi, shi kuma sai yi irin haka. Me bambancin su? Niyya ce ita za ta bambanta, duka iri ɗaya ne a aiki. Ina fata mun fahimta. Inda za ka tashi da safe sai ka ce bari ka yi wanka tun kafin ka fita sallah asuba, saboda kana yin sallah za ka wuce ofis, kana tashi sai ka je ka yi wanka da niyyar wankan da ka saba yi kullum. Ka gama, ka yi sallah asuba, ka yi kiɗin mota, ana hanya kana cikin hold up, sai ka tuna ai kana da janaba, da janaba ka kwana. To ai ka riga ka yi wanka, kuma wankan da ka saba yi na janaba ma shawa kake kunnawa ta jiƙa ka, kuma shi ba irin haka ka yi, amma ka yi sallah asuba, sallah ka ta yi? Ba ta yi ba. Me yasa? Niyyar wankanka ba ita ce niyyar wanka ta ibada ba. Jama'a an fahimta? To wannan shine muhimmancin niyya a cikin kowane aiki. Shi yasa idan za ka yi azumi dole sai da niyya.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin Nana Hafsa, mallam yubayyiti siyama min al-laili wa man lam yubayyiti siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. Duk wanda bai kwana da niyyar azumi ba tun kafin wato alfijir ya keto, to wannan bai da azumi. A wata riwaya, man lam yujmi'i siyam, duk wanda bai kudurta a zuciyarsa zai yi azumi ba, to wannan azumin bai yi azumi ba. Wannan yana nuna mana cewa idan ka ji an ce an ga watan Ramadan, to idan za ka kwanta, ka kwanta da niyyar cewa gobe za ka fara azumi. Idan kuma har an tada kai sahur, to shikenan sai ka kudurta a zuciyanka cewa ka tashi da niyyar yin azumi. Idan ma ba za ka yi sahur ba, to kullum kafin gari ya waye idan za ka kwanta, ka kwanta da niyyar gobe ma za ka sake azumi. Wannan shine niyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Kuma kowane azumi har guda 29 ko 30 ɗin nan, kowane ɗaya sai ka kwana da niyyarsa. Idan kai niyyar za ka yi 30 gaba ɗaya daga ranar farko, ka haɗa shi har zuwa ƙarshe, to kana da niyyar ƙwaya ɗaya ne na ranar farko, sauran duka ana bin ka bashin niyya. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man lam yujmi'i siyama qabla al-fajr, kaga qabla al-fajr min kulli laila, kowanne dare sai ka kwana da niyyar azumi. Wannan shine zance mafi rinjaye daga cikin zantukan malaman fiqihu da wasu ke gani ana iya hada azumi gaba ɗaya a cikin niyya ɗaya. Ba a haɗawa a cikin niyya ɗaya sai aikin da baya rabuwa. Idan ka tashi za ka yi sallar azahar, ba tana da raka'a huɗu ba? Kowace raka'a tana da niyyarta daban? Idan kai niyya ɗaya ta isa, saboda a haɗe aikin yake. Idan ka fara azumi, ai za ka riƙa yayyankewa, don Allah ce thumma atimmu siyama ila layl. Ai kana yi ka gama, gobe idan za ka ɗauki wani sai ka sake. Kamar yadda idan za ka yi nafila shafa'i ka gama kai sallama, idan ka tashi wannan niyyar ta ishe ka a wutiri, sai ka yi niyyar wutiri. To haka idan ka yi azumin yau, idan an zo na gobe sai ka sake niyya. Jama'a an fahimta? Azumin da baya buƙatar niyya shine azumin nafila kadai, shi ma saboda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi sallama ta nuna exception ne daga wannan hadisin. Hadisi ya ce kowane azumi sai an masa niyya. To amma a aikin Annabi sallallahu alaihi sallama sai nuna idan azumi ba na farilla ba ne, idan ka tashi da safe baka ci komi ba har zuwa hantsi, har zuwa rana, matuƙar rana bata wuce rabi ba, to kana iya cewa kawai ka wuce da azuminka, inni idan sa'im. An fahimta? Amma da azumin farilla na Ramadan, da azumin farilla na ramuko, da azumin farilla na kafara, da azumin farilla na bakance, duk wannan mallam yubayyiti siyama min al-layli fala siyama lahu. Jama'a mun fahimta? Tambaya ta gaba ita ce, ya ake niyya? Yadda ake niyya shine a zuciyarka ka ji cewa za ka yi azumi, shikenan. Niyya a ina take? A zuci take. Ba a faɗa ka ce na ɗaura niyyar yin azumi gobe, idan ba a ga wata ba kuma na fasa. A'a, duk ba sai ka yi wannan ba. A cikin zuciyarka ka ƙudurta. Ana fahimta ko? Shekul Islam bin Taimiyya ya ce abu mai sauƙi ne, duk wanda ya tashi sahur ya san niyyar azumi ne yasa ya tashi ai. Don haka ba sai ka zauna ka ce bari in ware minti ɗaya sai in yi shiru shine niyya, ba a wannan. Jama'a an fahimta? Tashinka, duk wanda ya ce me yasa ka tashi, ka san za ka yi azumi ne. To ko da baka tashi sahur ɗin ba, idan ka yi niyyar za ka tashi sahur sai ka makara, me yasa ka yi niyyar za ka tashi sahur? Saboda ka yi niyyar gobe za ka yi azumi, wannan ma niyya ne. Na faɗi wannan ne don kar mutum ya ɗauka niyyar abu mai wahala ne, sai wani ya ce to ai duk azumin sa na bara ba su yi ba don bai yi haka ba, ba sai ka yi haka ba. Ana fahimta ko? Mutane da yawa suna kasa gane menene ma'anar innamal a'malu binniyat, kowane aiki da niyya. Yanzu idan wani zai yi wankan janaba, sai ya ɗebo ruwa, sai ya ajiye, sai ya tsaya, sai ya nutsu tukunna, sai ya ce bari bai yi niyya ba yanzu bari ya yi. Duk baka bukatan wannan. Me yasa ka ɗebi ruwan? Me yasa ka shiga banɗaki? Me yasa ka kunna shawa? Idan da za a ce kai me za ka yi, me za ka ce za ka yi? Matukar wannan tunanin yana ranka shine niyyar. Me yasa aka ce dole sai da shi? Saboda mutumin da muka ce yayi wanka zai je ofis ɗin nan, yayi irin wannan niyyar, shine kaɗai bambancin ku. Shi idan an ce me za ka yi, zai ce zan yi wankan zuwa ofis, zai ce zan yi wanka don na dawo daga gona. Ana fahimta?
To wannan shine niyyar, bambantawa a zuciyarka cewa wani irin aiki zaka yi, sai kuma ɓangare na biyu la'allakum tattaqun, saboda wa zaka yi. Wannan shine mafi muhimmancin. Duk lokacin da zaka yi niyya ka tuno Allah, sai ka tuno saboda shi zaka yi. Wannan shi yake sa aikin ya zama akwai ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Duk lokacin da za a yi sallar magariba ko isha ko sauran salloli, idan ka ɗaga hannunka za ka yi kabbara sai an yi niyya. Wannan niyyar ita ce ka tuno cewa sallar magariba za ka yi, sannan ka hararo tunanin girman Allah a ranka, sai ka ji cewa saboda Allah za ka yi sallar, shikenan. Saboda daidai lokacin da ka yi haka, wani kuma ya yi haka amma ba wa Allah ya yi ba. Me ya bambanta ku? Niyya. Ana fahimta? Ba kowa yake yin haka domin Allah ba, akwai wanda yake yin haka amma ba don Allah yake yi ba. Sannan akwai salo na ibada da muke yi wanda waɗansu ma suna yi a wani addinin ba irin namu ba. Ana fahimta? Muna yin sujada, su ma suna yin sujada, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce la tasjudu lishams wala lil qamar. Ashe ana sujada ga shamsu da alqamar. Ra'aitu hawa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Ashe ana sujada wa wani. To wancan da yi sujada da irin naka ya sa goshi da hanci, me bambanta naka? Kai saboda kayi naka ne, wato saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasjud waqtarib, saboda Allah ne ya ce ka yi shi yasa kake yi. Don haka tuna Allah a lokacin da za a yi ibada, wannan shine asalin manufar la'allakum tattaqun, kuma shi ake nufi da niyya a cikin ibada. Jama'a mun fahimci wannan? To sai Allah ya ce ayyaman ma'dudat, an ɗora muku yin wannan azumi ne a cikin waɗansu kwanaki ƙididdigaggu, wanda ya nuna cewa azumi ba kullum ba ne. Azumin Ramadan waɗansu kwanaki ne ƙididdigaggu. Allah ce ƙididdigaggu saboda a can gaba ya ce yana son mu da sauƙi ne ba don wahala ba. Inda Allah ya so da sai ce kullum sai an yi azumi. Wala mu'aqqiba li hukmihi, kuma ba wanda ya ce me yasa. Inna Allah yahkumu ma yurid. Sai Allah ya ce a cikin wata 12 ƙwaya ɗaya kaɗai za a yi azumi a ciki. Shine a nan a gaba ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wata ɗaya ne. Da Allah ce ayyaman ma'dudat, idan mutum yayi azumi ba a cikin waɗannan ayyaman ma'dudat ba, an karɓa? Ba a karɓa ba. Idan yanzu na ce tsabar tsoron Allah, sai na ce ba dole ba ne a yi wannan azumi na Ramadana mai zuwa da ni, don haka kawai ni bare na fara daga yau, saboda in Allah ya kai ni wata Ramadana sai a yi da ni, in kuma bai kai ni ba ma Allah ya karɓi wannan a matsayin na yi nawa iya ƙoƙarin, ai Allah ya gani. Allah zai karɓi wannan? Allah ba zai karɓa ba, saboda ya ce ayyaman ma'adudat, waɗansu kwanaki ne ƙididdigaggu, idan baka same su ba to baka yi azumi ba, idan kuma ka rasa su to azumi ya wuce ka. Shi yasa duk wanda ya bari azumin wata Ramadana ya wuce shi ba tare da yana da dalilin da zai sa ya azumi daga baya ba, to ko yayi yana ɓata wa kansa lokaci ne don bai yi a cikin ayyaman ma'adudat ba. Ana fahimta? Sannan daga nan muna fahimta cewa kowane azumi ma iyaka adadin kwanaki ne. Wannan ma da ya zama na farilla na dole yake da kwanaki, ballantana sauran azumi na nafila. Malamai sun yi saɓani cewa shin mutum yana iya maida rayuwarsa kullum azumi? A ce kawai kullum kana azumi. Waɗansu malamai suka ce ya halatta, wannan shine masabar Malikiya da Shafi'iyya. Suka ce mustahabbi ne ma, in kaga zaka iya, kana da ƙarfinka, to kawai kullum kai ta azumi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumin wuni ɗaya za a nesantar da fuskarsa daga wutar jahannama nisan tafiyan shekara 70. Suka ce don haka kullum ma kai ta azumi abinka. Sauran malamai na Hanabila da sauransu suka ce a'a, Zahiriya suka ce haramun ne ma, su kuma Hanabila suka ce makaruhi ne, ba za ka yi azumi ba sai dai iya inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna maka. Ko dai a wata in banda na Ramadan ka riƙa ɗaukan kwana 3, ko kuma ka ƙara a kowane sati ka yi guda 2, Litinin da Alhamis, ko kuma ka kai makura shine yau ka yi azumi gobe ka yi azumi, khairu siyami siyamu Dawud, azumin Annabi Dawud. Amma duk abin da ya wuce wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As, la sama man sama al-abad, duk wanda ya azumi kullum bai yanke ba, bai yi azumi ba. A riwayar Imam Muslim, riwayar Abu Qatadah al-Ansari ya ce la sama wala aftar, shi bai yi azumi ba kuma shi bai sha ruwa ba.
To kaga wannan ya nuna cewa wato istinbati ne daga ayyaman ma'dudat, waɗansu kwanaki ne ƙididdigaggu, ba zai zama azumi a kullum ba. Idan mutum ya mai da rayuwarsa kullum zai yi azumi, to wannan gaskiya ya saba ma wannan sunna, kuma za a iya cewa wato abin nan yayi abin da bai dace ba, duk da cewa waɗansu malamai sun ce wanda za a iya yarda masa a ce ya azumi kullum shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk gwauron da ya kuke dariya anan, duk gwauron da wato ba zai iya haƙuri akan sha'awar da yake ji ba, ta dame shi ta masa katutu, ta yadda in ya fita yana gani kamar ya kama babu. Don haka ya san da cewa a cikin zuciyarsa yana ji cewa zuciyarsa ma ta fitine shi balle shi kansa a waje. To wannan mutum Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman lam yastati fa alaihi bisawm, wanda ba zai iya ba ya ta azumi. To wannan azumin Annabi ya ce ga ranar da za a riƙa yi. To idan mutum ya ji sha'awarsa ba za ta karye ba sai dai kullum da ranar karye ci abinci, to shikenan falahu an yasuma dahar, wannan zai iya azumi kullum har sai ranar da illa ma sha Allahu innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Ranar da ya aure to shikenan sai hadisin ya dawo kansa, la sama wala aftar. Amma a yanzu tunda ya riga zama masa lalura, to wal lalura tutbihul mahdurat. Ina fata an fahimta. Ayyaman ma'dudat, sai Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safar, duk wanda ya kasance daga cikin ku marar lafiya ko yana halin tafiya. Daga nan Allah ya fara magana akan ashabul a'zar, waɗanda aka ɗauke musu kutiba alaikumus siyam. Allah ya ce kowa yayi azumi. A can gaba ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum, duk wanda ya riski wannan wata sai yayi azumi. To amma sai Allah ya ce duk wanda bai da lafiya ko kuma wato matafiyi, fa'iddatun min ayyamin ukhar, to wannan zai iya shan ruwa daga baya sai ya rama daga cikin waɗansu kwanakin na daban. A gaba sai Allah ya ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ma'anansa wa alal ladina yatakallafunahu bi mashaqqatin wa shidda, waɗanda suke iya yin azumin amma da tsananin wahala ba za su iya yin sa da sauƙi ba, kamar tsoho wanda yake abin nan baya tsammanin dawa baya, da marar lafiyan da baya tunanin warkewa. To wannan sai Allah ya ce fidiyatun ta'amu miskin ko fidiyatu ta'ami masakin, wannan an ɗauke masa a madadin azuminsa sai yayi fansar azumin ta hanyar ciyar da miskini. Waɗannan mutum uku da kuka ji, Allah ya ce marar lafiya, ya ce matafiyi, kuma ya ce wato waɗanda ba za su iya ba ko kuma za su iya da tsananin wahala. Wannan su ne wato ummahat, su ne ginshiƙai na yadda ake gane waɗanda Allah ya ɗauke musu yin azumi a cikin watan Ramadan. Allah yana ɗauke wa mutum azumi a watan Ramadan ne idan mutum ya faɗa ɗaya daga cikin kashi uku huɗu. Kashi na farko shine sakamakon ciwo, kashi na biyu sakamakon rashin lafiya, kashi na uku sakamakon jini na al'ada na mata, kashi na huɗu kuma sakamakon mutum ba zai iya ba. Na farkon nan da muka faɗa na marar lafiya shine wannan faman kana minkum maridan. Ma'anan marar lafiya, waɗansu malamai suka ce kowane irin ciwo, ko ɗan yatsanka ne yake ciwo, kai ma ka zama maridan, kana iya shan ruwa. Waɗansu malamai suka ce sai ciwo mai tsanani wanda ka san ba za ka iya azumi ba. Amma abin da ya fi zama tsaka-tsaki shine shari'a idan ta yi shiru za ka fassara ta da urfi ne. Menene marar lafiya a wurinmu wanda za a ce idan ya yi azumi zai wahala? Shine wanda yake akwai alaƙa tsakanin rashin lafiyansa da yunwa ko kishin ruwa. Sannan kuma kishin ruwa, rashin lafiyansa yana buƙatar shan magani ko yin allura ko sa jini ko wani abu makamancin wannan. Kaga wannan marar lafiya kenan. Amma wanda ya samu karaya a hannu yana da alaƙa da yunwa ko kishin ruwa? Wanda yake kakkare a hannu, wanda ya samu targaɗe a ɗan yatsa, kaga duk irin wannan ta yiwu ciwo ne wanda bai da alaƙa da. Amma zazzaɓi da ciwon kai da ulcer da hawan jini, duk waɗannan ta yiwu suna da buƙatar mutum ya sha magani a cikin awoyin azumi, yana da buƙatar a ɗaura masa ruwa, yana da buƙatar kuma ya ci abinci. To irin wannan shine ma'anan maridon. Duk wanda yake da ciwo irin wannan sai mutum ya sha ruwa. Amma shin shan ruwan nan wajibi ne Ko mustahabbi ko kuma ya halatta ne? Idan ka ce ya halatta ne, to kana iya sha kuma kana iya yin azuminka. Idan ka ce mustahabbi ne, to ana so ka sha ne, amma in baka sha ba baka yi laifi ba. Idan ka ce wajibi ne, to dolen ka ne ka sha, in baka sha ba ka yi laifi. Wanne ne ɗaya? Kowane ɗaya malamai sun faɗa. Waɗansu suka ce ya halatta ne kawai ka sha ruwa, don Allah ce fa'iddatun, bi ma'ana falahu an yuftira siyamahu wa yu'idda ma aftarahu, bi ma'ana min ayyamin ukhar. Kaga tun an ce falahu, ya halatta kenan. Waɗansu kuma suka ce a'a, mustahabbi ne, an fi so ka sha. Wasu suka ce dole. Abin da ya fi shine ka ɗauka wani irin ciwo ne. Idan mutumin da idan ya ci gaba da azumi zai cutu sakamakon ciwonsa, bai sha ruwa ba, to wannan wajibi ne ya sha ruwa, don Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Idan kuma azuminsa zai iya yi, idan ya ci abinci zai sha wahala ne, amma ba zai sa ya cutu ba, zai dai garu, zai kai da ƙyar. To irin wannan abin da aka fi so mustahabbi ne wannan ya sha ruwa, amma in ya azuminsa bai yi laifi ba, saboda Allah maɗaukin sarki a can gaba ya ce yuridullahu bikumul yusr, Allah yana son muku sauƙi, me yasa ba za ka ɗauki saukin ba? Idan kuma wanda yake jin ciwon kai ne haka kawai, amma zai iya wuni yana kallon TV, zai wuni yana waya yana chat, to wannan ya halatta don ya sha ruwa tunda yana jin ciwon kai, yana jin ɗan zazzaɓi ta yadda in ya sha ruwa zai ƙara jin daɗi, amma don bai sha ruwa ba azuminsa da shi da wanda bai rashin lafiya ba duk ɗaya ne, amma dai bai da lafiya. To wannan ya halatta ne ya sha ruwa, amma bai kamata ya sha ba. Jama'a mun fahimta? Saboda Allah ya yi ne don ya kawo muku sauƙi. To idan ba zai ja maka wahala ba, me yasa ba za ka yi ba? Don Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. To haka matafiyi shi ma ka za ka sa shi a tsakanin matafiyin da idan ya sha ruwa, idan ya yi azumi zai wahala har ya cutu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya ƙi ya sha ruwa kuma har ya yi fentin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ya saba wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akan irin wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa minal birri asiyamu fi safar, ba gwaninta ba ne a wurin Allah ka yi azumi alhali kana cikin tafiya. To amma idan tafiyarka za ta ɗan sa ka ɗan wahala ne, ba zai sa ka kai wancan ba, to mustahabbi ne ka sha. Idan kuma tafiyarka ba wahala komi, a jirgin sama, a mota, ga AC, baka jin komi, amma tafiya za ka yi, don haka ya halatta ka sha ruwa. Idan ka sha ruwa baka yi laifin komi ba, matuƙar tafiyar da za ka yi ta kai masafatu ƙasar, ta kai abin da za ka iya yin ƙasaru a kansa. Ina fata an fahimta. Sai ka sha ruwa ko tafiyar kilomita 10 ne za ka yi, in dai sunansa tafiya, kuma ya zama cewa da niyyar tafiya ka fita, sai ka sha ruwa baka yi laifi ba. Kuna fahimta? Ko da ba za ka ji komi ba, ka yi daidai, saboda Allah ya ce au ala safar. Amma kuma wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, kai irin ka kai azumi shi yafi maka. Jama'a an fahimta? Don haka idan kuna tafiya da wani, sai shi ya ce shi a bashi biskit zai ci ya sha ruwa, kar ka ci yayi laifi. Amma kai da kai azumi ka fi shi, idan dukan ku ba za ku ji wahala ba. Amma shi idan zai ji wahala, to ya sha ruwan shi yafi, ko da kai za ka yi azumin ka. An fahimta? Allah madaukakin sarki ya ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, waɗanda kuma suke wahala a cikin azumin su kuma sai su yi fansa. Wannan shine mutum kashi na ƙarshe wanda aka ba su dama su sha ruwa. Su ne waɗanda za su yi azumi amma da tsananin wahala. Su ne waɗanda ya su muna bilittirar ko kuma yuftiruna bilittirar. Su dole ne suke azumi ko kuma dole ne za su sha ruwa. Bi ma'ana kawai sun takura wa kansu ne yasa suke azumi. Tsohon da ya kai shekaru da yawa, baka tunanin cewa nan gaba idan bana bai yi azumi ba, baɗi hala zai samu dama yayi, kullum sai dai ya ƙara baya. Wa man nu'ammirhu nankusu fil khalq, kaga ana ƙara rayuwa ne, ana ƙara yin baya. To idan kuma wato marar lafiya yana da ciwon da a asibiti aka ce masa ciwon kan nan ba na warkewa ba ne, sai dai ka ci gaba da ciwo a haka, to wannan ya zama hukuncinsa cikin wa alal ladina yutiqunahu, baya cikin faman kana minkum maridan. Saboda shi ciwon sa, wancan mai ciwon an ce fa'iddatun min ayamin ukhar, zai rama ko? Kai kuma baka da ayyamun ukhar, likita ya ce da kai ba warkewa za ka yi ba, Kuma ka ga alamu cewa ba warkewan za ka yi ba, to wannan kawai sai mutum ya ciyar a madadin azuminsa. An fahimta? To wanda ya rage mana waɗanda za su karya azumi domin ittirar shine mace mai ciki da kuma mace mai shayarwa. Mace mai ciki wadda bata haifa ba da kuma mai shayarwa bayan ta haifa, duk waɗannan suna da buƙatar shan ruwa da cin abinci sama da mutumin da ba su ba. Idan suka ce za su yi azumi, tayu za su iya amma za su wahala. Tayu za su iya amma tayu ɗansu zai wahala. Wadda duk ba za ta wahala ba, ɗanta ba zai wahala ba, wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamu. Ta yi azumin ta shi yafi mata. Wadda za ta wahala ko ɗanta ya wahala, to ita kuma wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ana fahimta? To abin da ya rage a nan shine idan marar lafiya ya sha ruwa da matafiyi idan ya sha ruwa, Allah ya ce fa'iddatun za su rama. Nan kuma tsoho Allah ya ce fidiyatu ta'ami masakin, shi zai ci da miskini ne. Amma a nan ayar Allah bai faɗi mace mai ciki ba, bai faɗi mai goyo ba, su kuma me za su yi idan sun sha ruwa? Ana fahimta? Shine malamai suka yi saɓani. Waɗansu malaman suka ce za su ɗauki abin da Allah ya faɗa a ƙarshe ne na wa'alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'ami masakin, za su yi daidai da tsoho ne, saboda shi ma tsananin wahala ne ya sa shi ya sha, ba ciwo ba ne. Su ma tsananin wahala ne ba ciwo ba ne, don haka su ma sai su ciyar kawai kamar yadda tsoho ma ciyarwa kawai zai yi ba biya. Wannan shine abin da aka ruwaito daga Abdullahi dan Umar, a haka shine fatawarsa. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, za su koma can su yi aiki tare da marar lafiya ne, saboda sun fi kusa da marar lafiya sama da tsoho. Domin marar lafiya an ce ya rama domin zai iya ramawa ne. Tsoho an ce ba sai ya rama ba don ba zai iya ramawa ba, ba ranar ramawa. Amma mai ciki fa ta fi kama da tsoho cewa ba ranar ramawa, ko ta fi kama da marar lafiya da matafi cewa akwai ranar ramawa? Shi yasa suka ce ka haɗa ta da marar lafiya, ka haɗa ta da wa? Da matafiyi. Sannan suka ce ma ai idan akwai wanda ya kamata a ji tausayinsa a ce ya ciyar kaɗai, marar lafiya ne. Tunda shi tayu yana kwance a gadon asibiti, rai kwakwai mutu kwakwai, an ɗaura masa jini ko kuma kuna ta azumi, yana ta tunani ma ko zai ga mala'ika, sai zai farfado, amma dole sai ya rama azumi. Fa'iddatun min ayyamin ukhar. Ita kuma tana cikin azuminta, ai tana cikin watan azumi, amma wata in ka ganta ba ta kama da mai ciki, lafiyar ta kalau, ta yi aikinta, ta yi komi, ta gama aikin rana, mai wa da daddare ma tana yin aikin dare, amma duk da haka kuma ta sha ruwa. To idan ka ce mata ka haɗa ta da tsoho, sai ka ƙi ka haɗa ta da marar lafiya, ka ce shi marar lafiya ya rama bayan an cire masa ruwa, an cire masa jini, ita kuma ka ce ta ciyar, ka yi wa marar lafiya adalci? Sannan idan Alƙur'ani yana da hikima, shin hikimar ta yi ka ɗauko waccan matar ka haɗa ta da tsoho, baka zo ka haɗa ta da marar lafiya ba, in dai akwai hikima a cikin maganar Allah? Sai suka ce in ka ce za ka haɗa ta da tsoho, ai maganar ba ta yi hikima ba. Da ya kamata ka yafe wa marar lafiya ne, domin ba duk mai ciki ne marar lafiya ba. Ana fahimta? Sannan ma sai suka ƙara da hadisi. Hadisi wanda al-Imam Ahmad ya ruwaito cikin Musnad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha wada'a 'anil musafiri shatara siyam, ay shatara sala. Allah ya yafe wa matafiyi rabin sallah. Wa wada'a 'anil musafiri wal hamili wal murdi'i as-siyam. Ya sauke wa matafiyi da mai ciki da mai shayarwa, ya sauke musu azumi gaba ɗaya. A wajen sallah sai ce ya sauke wa matafiyi rabi. A wajen azumi sai ce ya sauke wa matafiyi azumi. Da ya sauke masa zai biya ko ba zai biya ba? Zai biya, don Allah ya ce fa'idatu min ayamin ukhar. Don haka ita wannan da aka hada ta da shi matafiyi, ashe a hadisi annabi ya san tafiyar su ɗaya ne. Don haka a can ayar ma ɗauke ta ka kai ta wurin matafiyi, kar ka kai ta wurin tsoho. Wannan magana ita firin jaye. Don haka duk matar da ta sha ruwa sakamakon azumi, ai sakamakon shayarwa na ɗan da take shayarwa, ko sakamakon cikin da take goye da shi, ana bin ta bashi duk ran da ta haife Kuma ta yi lafiya za ta rama. Duran da ta yaye kuma ta yi lafiya za ta rama. An fahimta? Wata za ta iya cewa to ai yanzu akwai na bara, saboda da ina da ciki azumin bara, azumin bana kuma ina shayarwa, to ya zan yi? Ai abun yayi yawa, in ciyar? A'a, ba za ki ciyar ba, saboda Allah ce fa'iddatun min ayyamin ukhar, zuwa kwanaki wasu daban. Kwanaki wasu daban sun kare ne? Ba su kare ba, daga nan har zuwa mutuwa ne. Wata za ta iya ce to ai sun taru sun kai shekaru da yawa, in na mutu fa? To Allah ya yafe miki idan kin mutu, saboda Allah ce min ayyamin ukhar, ayyamin ukhar kuma ba su kare ba, ke kuma kika kare. Allah kuma baya kama ka illa ma ataha, sai abin da Allah ya baka. Jama'a, an fahimci wannan da kyau? Don haka duk wanda ake binta azumi ka ta daga hankalinta, wai azumi yanzu yayi kusa, yanzu ya zata, yadda zaki ke ne yadda zaki ke yi. Idan lalurar har yanzu tana nan, ci gaba da shan ruwanki. Allah ya ce bai dora azumi don ya wahal da ke ba. Sai ran da kika ji kin yi lafiya, sai ran da kika ji kin yi garau, ran da kika samu lafiya sai ki rama. In kin zo rama, ki rama iya yadda zaki iya, karki yadda ciwon zai dawo. Kina yi kaɗan kaɗan har ki gama, ko zuwa shekara nawa ne. Jama'a, an fahimta? Sai Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. To Allah ya ce a ciyar da miskini idan mutum yana cikin waɗanda za su ciyar. Ta yaya ake ciyar da miskini? Fidiyatun ta'amu miskin. Yadda ake ciyar da miskini kala biyu ne. Ko dai ka bashi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya gaya wa Ka'ab ibn Ujra, aw at'im sittata masakin li kulli miskinin nisfu sa. Kowane miskini ɗaya sai ka bashi rabin sa'i. Sa'i shine abin da muke fitarwa a lokacin da ake yin zakan fidda kai, shine muddun nabi guda huɗu. To wannan sa'in rabin sa shine abin da ake ci da miskini. Irin ƙaramin kwano na awo da muke awo da shi ɗin nan, ƙaramin mudu, shine kamar kwatankwacin abin da yake daidai a ce rabin sa'i. Don haka idan za ka ciyar da miskini da abinci ne wanda yake wato tsaba, an gane ko? In za ka ba shi tsaba ne, masara ko shinkafa ko dawa ko wani abu, ko garin kwaki ko fulawa ko ma menene, to sai ka ba da mudu ɗaya na wannan ƙaramin mudun, shine daidai kowane azumi ɗaya. Sannan kuma za ka bayar shi na yau wa wannan miskinin. Idan aka zo gobe ma kana iya sake ci da the same miskini, amma in za ka haɗa ne ba za ka ɗauka ka ba mutum ɗaya ba. Kuna fahimta da kyau? Amma idan mutum yana da iyalai a gidansa, da matarsa ko matan da 'ya'yan, in ka haɗa sun kai 10, ana bin ka azumi 10 ko ana bin ki azumi 10, kuma ciyarwa ne a kanka, sai ka ɗauki 10n ka bashi, kowane ɗaya daidai da head ɗaya daga cikin iyalansa. Kuna fahimta da kyau? Duk wanda ciyarwar kafara ta kama shi akan irin wannan haka zai yi. Ko ka ba mutum ɗaya idan tuzuru ne ko gwauro, ko shi da matarsa sai ka bashi biyu, ko shi da matarsa da 'ya'ya uku sai ka bashi huɗu, ko kuma shi da su da yawa sai ka bashi da yawa, gwargwadon abin da Allah ya bashi na iyali, gwargwadon abin da za a ciyar da shi. Jama'a, an fahimta? Kana iya bashi wannan kowanne mudu ɗaya idan za ka bayar a tsaba kenan. Me yasa aka ci haka? Saboda idan ya je sai ya yi wahala a kai, ai sai ya dafa, sai ya nika, sai an yi wacece. Amma idan wanda aka gama masa wahala ne, an dafa sai dai a ci kaɗai, to sai aka maka sauƙi kai kuma in ka bashi abinci ɗaya mil ya ci ya ƙoshi, kaga ai zai yi wahala a samu ƙaton da zai iya cin mudu guda ta shinkafa. Ana fahimta? Ta yiwu plate ɗaya nan bai ma kai gwangwani ɗaya ba. To in dai ka kira mutum 10 ka ce kowa ci plate ɗaya ya ƙoshi, to ka ci da madadin mutum 10. Kuna fahimta? Saboda Allah ya ce fafidiyatun ta'amu masakin, abinci. Don haka abinci ɗaya ma yayi, ko abincin dare ko abincin rana, amma banda breakfast. A shari'ar musulunci ba a ƙirga breakfast a matsayin meal. An gane ko? Yugaddihim aw yu'ashihim, ko abincin rana ko abincin dare. Wannan shine abin da aka samu Anas dan Malik yana yi lokacin da ya kai shekara 100 a duniya. Baya iya azumi, sai ya bari sai bayan azumi an wuce kawai sai ya tara mutane, sai ya sa a dafa abinci. Mutanen da suka kai 30 sai a dafa abinci, kowa ya ci ya koshi. Shikenan, fidiyatu ta'ami masakin. To haka abun ba wata wahala. An fahimta? Sai Allah ya ce faman tatawwa khairan fa huwa khairul lah. Duk wanda ya ƙara na alheri to yafi masa alheri. Ta ya mutum zai ƙara? Shine na ce in ka bashi na lunch yayi, To in ka zo ka ƙara masa da na dina, fa huwa khairul la, yafi. Na ce mafi karanci shine mudu ɗaya ko? Sai ka bashi mudu 2, fa huwa khairul la. Ko ka samu family, a madadin ka bashi kwano 10 sai ka basu buhu ɗaya, fa huwa khairul la, shine abin da yafi. Allah baya so ka tsaya a iya minimum, amma kar kai ƙasa da minimum ɗin. In kana da hali ka ƙara, faman tatawwa khairan, duk wanda ya ƙara alheri fa huwa khairul la, ya ƙara tarawa kansa alheri ne. Wa anta sumu khairul lakum, amma koda kuna shan wahala ku masu ciki, koda kuna shan wahala ku masu goyo, koda kuna shan wahala ku tsofi, an tasumu khairul lakum, ku yi azumin idan za ku iya tare da wahalan, shi yafi muku, saboda yawan wahala ka yawan ladanka. In kuntum ta'lamun, inda kun sani.
Talkhis da turanci.
Lokacin namu ya cika?
Allah shiga ta.
To an yi rabin karatu ne. An ce lokaci ya tafi. Abin da ya rage, to bari mu dan ƙara kaɗan sai in samu yi rounding up. Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadanan nan shine wanda za mu shiga, wanda aka saukar da alqur'ani a ciki. Allah ya nuna mana falalar watan Ramadan, shi yasa Allah ya ce an saukar da alqur'ani a ciki.
Za a iya kaiwa har 8:30 daga nan daga
To ba damuwa. Watan Ramadan shine watan da Allah ya saukar da alqur'ani a ciki, wanda ke nuna ɗaya daga cikin falalolin watan Ramadan.
zuwa 9.
Wannan kuma zai nuna maka kwaɗaitarwa akan ka yi fatan Allah ya sa ka kai watan Ramadan. Yanzu daga yau ɗin nan zuwa akai watan Ramadan da yawa za su tafi. Kamar yadda jiya da yau waɗansu sun tafi, gobe ma za a tafi, har zuwa ana gobe Ramadan wasu za su tafi. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce watan Ramadanan da aka saukar da Alƙur'ani ba ƙaramin albarka ba ne fa Allah ya tsawaita kwananka ka samu watan Ramadan. Allah ka riskar da rayuwarmu zuwa watan Ramadan, na bana da na baɗi da na baɗin baɗaɗa, a yi ta yi da mu har sai ya kai iyayen da Allah zai yarda da kai, har ka samu abin da manzon Allah sallallahu alaihi sallama yake cewa a cikin watan Ramadana ana gafara, ka samu sunanka ya shiga ciki kafin Allah ya ɗauki ranka. Watan Ramadan wata ne mai girma da daraja. Manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya ce mana abin nan, idza jaa Ramadan, idan watan Ramadana ya zo, futihat abwabul janna wa ghulqat abwabun nar wa sufidati shayatin. Idan watan Ramadana ya zo sai a buɗe kofofin aljanna, a rufe kofofin wuta, sannan kuma a ɗaure shaidanu. A cikin wani hadisi ne wasu ke ɗan samun iskali, an ɗaure shaidanu kuma na goni shaidan ne amma yanzu yana shaidana, kuma an ɗaure shaidanu, an ɗaure ubangidansa amma shi yana yi. Ka manta da cewa ubangidan yana can a ɗaure amma akwai yaron gidansa dama. Ai shaidanu akwai na mutane, akwai nawa? Akwai na aljanu. Don haka ana ɗaure shaidanun aljannun ne, amma na mutane suna nan dama. Ma'anarsa shine, shin ka taɓa ganin wanda da baya aikin shaidana sai a watan Ramadana ya fara? Mutumin kirki amma sai a Ramadana ya lalace. Ana samun haka? Amma kowane wata ana iya lalacewa banda Ramadan. To shine ma'anar an ɗaure shaidanu, saboda aikin alkhairi yana yin yawa. Sannan baya nufin cewa a watan Ramadan ba za a mai ciwon aljanu, shaidanu ba za su iya jijjiga mutum ya kamu da wannan ba, ba shi ake nufi ba. Shaidanun da ake nufi, wa hafiznaha min kulli shaitanir rajim, waɗanda suke hawa su je sama, illa man istaraka sam'a, irin su ne ake ɗaure su ba za su samu dama ba, saboda unzila fihi alquran, wata ne da aka saukar da Qur'ani. To alqur'ani ko an katange shi daga shaidanu, ba za su iya sata ba, shi yasa aka ɗauka ake ɗaure su irin waɗannan. Amma baya nufin cewa a cikin watan Ramadan ba a bugun aljanu ko ba a sihiri da sauransu. Sannan daga cikin falalolin watan Ramadan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci Ramadana to an gafarta masa dukkan zunubansa. Hadisin Abu Hurairah ne. Yace kuma a cikin watan Ramadana duk wanda yayi tsayuwan watan Ramadana gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Kuma yana daga cikin falalolin azumi ɗin nan da za mu shiga da Allah ya ce falyasumhu, kai azumi, saboda in kai wannan azumin, kowane azumi ɗaya fa ɗaya zai sa ka yi nesa da wutar jahannama tafiyar shekara 70. Sannan azuminka kuma zai sa maka a baka tikitin aljanna ta wata irin ƙofar da zaka shiga wanda sai wanda suke da lasin ɗin azumi kaɗai za su shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan la yadkhuluhu illa sa'imun. Akwai a aljanna wata ƙofar da ake ce mata ar-rayyan, ba mai shiga ta ar-rayyan sai masu azumi.
To kaga babban falala ce da zaka yi fatar a ce an yi da kai, Allah ka sa a yi da mu. Azumi yana sa a samu aljanna, azumi yana sa a yi nesa da wuta, kuma azumi yana sa a samu gafara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ramadanu ila ramadanu mukaffiratun lima bainahun. Daga tsakanin Ramadana ta bara zuwa Ramadan ta bana, duk abin da ka aikata za a gafarta maka idan batil kaba'ir. Matukan baka aikata kaba'irai ba, kaba'iran da ka aikata sai ka tuba. Waɗansu saga'irai kuma ko baka tuba ba Allah zai yafe maka su kyauta saboda albarkar watan Ramadan. To Allah ya ce ya saukar da Alƙur'ani a ciki. Ma'anan cewa Allah ya saukar da Alƙur'ani a ciki don ka gane alaƙa tsakanin watan Ramadana da Alƙur'ani. Shi yasa kar ka yadda watan Ramadana ya zo baka kusanci Alƙur'anin ka ba. Duk wanda Alƙur'anin sa yayi ƙura a cikin watan Ramadan, to gaskiya wannan gaskiya sai a hankali. Watan Ramadan ka ɗauko Ƙur'anin ka, kai ka karanta, kuma ka saurari karantawa, ka ji tafsirinsa, duk abin da ya yi alaƙa da Alƙur'ani, ƙira'atan wa tafsiran wa ta'alluman wa tafakkuhan, duk a same ka a ciki, saboda shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Ana fahimta? Yana ɗaya daga cikin fahimta mai kyau da malamanmu suka samu na yin tafsirin Alƙur'ani a cikin watan Ramadan, saboda kasancewar watan Ramadan shine wata na Alƙur'ani. To a watan ne aka saba karantar da mutane Alƙur'ani domin su samu kusanta zuwa ga Alƙur'anin da kuma jin abin da ke cikinsa na saƙo da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa bayyinatin minal huda wal furqan. To Allah ya ce faman shahida minkum shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safar fa iddatu min ayamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Allah yana son muku sauƙi ne, ba wahala yake son muku ba. Shi yasa duk wanda yake azumi kuma ya ji zai wahala zai mutu, to ya karya, ko da yana da lafiya, ko da ba a tafiya yake ba, ko da ba mai ciki bace ba, ko da ba mai haila ba, kowane ne in ka ji kana azumi kuma ka ji ba za ka iya ba, to ka sha ruwa. Akwai ƙasashen da suke yin azumi sama da awa 20. Mu nan muna yin azumi awa 16 zuwa 17. Amma akwai waɗanda suke yin azumi za ka samu awa 22 suna azumi, awa 21 suna azumi. To irin wannan, amma galibin suna cikin ƙasashe da ake da sanyi ne. Idan mutum ya zama yana cikin ƙasan da ake tsananin zafi, ko awa 12 ne sai ya ji cewa zai margaya, to Allah ya ce yuridullahu bikumul yusr. Ɗauko ruwa ka sha, ka yi bismillah ka karya azumin. Kar mutum ya dai bari garin azumi ya mutu. Jama'a ana fahimta? Wannan azumin ana kiyaye maka maslahan addini ne, amma maslahar ranka ta fi girma akan wannan, domin sai da rai ake addini. Jama'a ana fahimta? Allah ya sa mu dace. Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sai Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, ka ce ni a kusa nake. Wannan yana nuna muhimmancin yin addu'a idan an shiga Ramadan. Kowa ya wanke hannunsa ya shirya in an shiga Ramadan, saboda da abubuwan da ake taƙarrubi da neman kusanci zuwa ga Allah da su wajen yin addu'a duk ga sun cika azumi. A cikin azumi ake yin azumin shi kansa. Kowace ibada ko ana yin ta ana iya yin addu'a. A cikin azumi ake yawan karatun Qur'ani. In ka gama ko an gama tafsiri, daga hannunka ka yi tawassuli da shi ka roƙi Allah. A cikin azumi ake nafiloli na dare. In an gama ko a cikin sujada yi addu'a. Fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. A cikin azumi ake yawan sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ajwadan nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. In an zo azumi kana ba da sadaka, kana ba da sadaka, ka daga hannu ka yi addu'a. A cikin azumi ake shan ruwa da buɗe baki, lokacin addu'a ne. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. A cikin azumin watan Ramadan mutum yake samun in ya samu dama ya je umra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umratu fi ramadana ta'dilu hajjan. Umra a cikin watan Ramadana tana daidai da ladan aikin hajji ne. Ka yi wannan sai ka yi addu'a. Duk wani aikin alkhairi da ka san ana a cikin Ramadan, in ka yi shi sai ka haɗa ka yi addu'a, saboda Allah ya ce fa inni qarib, kusa nake, ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa addu'ar wanda ya roƙe ni, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Aya ta ƙarshe sai mun samu wata munasabar ma yi ta, ita ce take magana dangane da abubuwan da suke karya azumi, wala tubashiruhunna, da kuma magana akan itikafi, wa antum akifuna fil masajid, da kuma sauran mas'aloli. Abinda muka faɗa cikin na wannan darasin, Allah ya sa mu gane kuma mu yi aiki da shi, kuskure kuma Allah ya yafe mana.
I was asked to briefly summarize the lecture in English for the benefit of those who do not understand Hausa. It is about Ramadan. It is about the fasting of Ramadan, the ordinances, etiquettes, and virtues of the fasting of Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala has enshrined in the Holy Quran the verses that we recited, the five verses of Surah Al-Baqarah that talk about the fasting of Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala says that fasting has been prescribed on us just as it was prescribed on those who came before us so that we will attain taqwa. And taqwa is piety. And that is the most important purpose of fasting Ramadan. If you fast the days of Ramadan and you do not attain taqwa, then you do not reach the purpose for which you were asked to fast. The main purpose for which we fast in the month of Ramadan is so that we will attain taqwa. And taqwa is righteousness and piety. Allah subhanahu wa ta'ala opens the verses of Sawm with taqwa and closes the verses with taqwa. He says, لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. And at the end of the verses, he says, وَيُبَيِّنُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ, in order to indicate the significance and vitality of this taqwa. Therefore, it is the most important thing that you benefit from Ramadan, that is gaining this quality of taqwa. That is fear of Allah subhanahu wa ta'ala, consciousness of Allah subhanahu wa ta'ala, and fasting for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala and for the sake of seeking Allah's pleasure and Allah's guidance, and so that Allah subhanahu wa ta'ala will give you the reward of that fasting by giving you Al-Jannah. The Prophet sallallahu alaihi wasallam has said that one of the best practices of ibadah that will lead you to Al-Jannah is fasting. He says, whoever fasts for one day, Allah subhanahu wa ta'ala will abstain his face from the hell, as far as 70 years, from the hell of Jahannam. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam says, among the gates of Al-Jannah is Ar-Rayyan, and no one will get to Al-Jannah through the gate of Ar-Rayyan except those who fast. Therefore, fasting, in the month of Ramadan is one of the most virtuous ibadat that one can get reward from Allah subhanahu wa ta'ala and can gain Al-Jannah. And we explained some of the etiquettes of fasting of Ramadan and the conditions before the fasting of Ramadan becomes binding and obligatory on a Muslim. And also we discussed some of the ordinances of fasting of Ramadan, which include the differences between categories of those who have legal excuse not to fast in the month of Ramadan. They include the sick person, they include a person in the state of journey, and they also include a person that has attained old age who cannot fast. And also the ruling concerning a pregnant woman and a woman who is breastfeeding, who are given excuse not to fast, but they have to repay that fasting according to the number of days that they broke during the month of Ramadan. Afterwards, they have to repay that, because you attach them to an old man is better than attaching them to a sick person who is on sick bed, because if that person is asked to repay his fasting, then a person who was not even sick, that is for the excuse of being pregnant or being breastfeeding mother, then those ones to repay their fasting is even a fortiori. Therefore, Allah subhanahu wa ta'ala has explained all this for mankind so that we understand and so that we attain piety. In a nutshell, this is what we have discussed, and we pray that Allah subhanahu wa ta'ala will accept our righteous deeds and forgive our shortcomings. And may Allah subhanahu wa ta'ala prolong our lives to witness the month of Ramadan for this year of 1443 after Hijrah. And may Allah subhanahu wa ta'ala prolong our lives to witness more and more months of Ramadan in years to come. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullah khairan.